Makarantar GSS Stadium makarantar sakandare ce da take da ɗimbin tarihi a jihar Kano. Makaranta ce da ta yaye dubban ɗalibai a jihar Kano da ma makwabtanta. Makarantar ta shahara wajen ba da ingantaccen ilimi da tarbiyya, ta kuma yi shura wajen ba da ladabi ga ɗaliban makarantar. Domin kuwa ta yi fice cikin sauran takwarorinta a makarantun sakandare da ke jihar Kano ta fuskar ba da ingantaccen ilimi da tarbiyya. Irin tarbiyyar da tsofaffin ɗaliban wannan makaranta suka kwankwada shine makasudin da ya sa aka samar da ƙungiyar tsofaffin ɗalibai, wacce take haɗa kan tsofaffin ɗaliban makarantar waɗanda suka kama makarantar tun daga lokacin da aka kafa makarantar har ya zuwa wannan lokaci. Kamar kowace shekara, a bana ma an gabatar da babban taron ƙungiyar tsofaffin ɗaliban ta Stadium, wanda aka gabatar a ranar Litinin 12 ga watan Yulin shekara ta 2022. A yayin taron, shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren ta Stadium, wato Stoba, Alhaji Kabir Ibrahim Gidankara, ya buƙaci ƙungiyoyi irin nasu da su mai da hankali wajen kaiwa makarantunsu ci gaba ta hanyar amfani da damar gina shaguna a jikin makarantun da gwamnati ke yi a wannan lokaci. Alhaji Kabiru Gidankara ya bayyana hakan ne a zantawarsa da wakilin Kadaura 24 a yayin taron ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren ta Stadium, wanda aka gabatar a harabar makarantar da ke kan titin Airport Road a birnin Kano. Ya ce makarantar sakandare ta Stadium ta amfana da tsarin gine-ginen shaguna a jikin makarantu da gwamnatin jihar Kano take yi, sakamakon hanyoyin da suka bi na tattaunawa da gwamnati kafin a fara gina shagunan.
Mu ma mun samu kanmu a cikin irin wannan yanka da ake na corner shops. Amma mu Allah cikin ikonsa an bambanta da sauran gurare da ake yi. Nan da aka zo za a yi, ita wannan gwamnati da take ciki yanzu, kusan mun zauna da ita an tattauna cewa mu buƙatar mu ba ma buƙatar komai don mu sa a mu, buƙatar mu shine makarantar mu ta amfana. Buƙatar mu in za a yi ya kasance makaranta ta ci gajiyar wannan abu, sakamakon irin abin da ake a gwamnatoci a baya da lokuta a baya, a zo a yi waƙa tashi a raba 'yan siyasa, kowa ya siyar ya sa abin a aljihunsa ya tafiyarsa, kuma makaranta ya kasance bata amfani komai ba. Da gaske mu a wannan makaranta mun tsaya da mu da PTA da SBMC da shi kansa shugaban makaranta, school director, mun dunkule da tsofaffin ɗalibai, mun ga cewar yadda za a yi makaranta ta amfana.
Ya ce a tattaunawarsu da gwamnati sun faɗa mata cewar makarantar tana buƙatar sabbin gine-gine da kuma gyaran waɗansu da dama waɗanda suka lalace, wanda suka buƙaci gwamnati da ta gyara musu gabanin ta fara aikin gina sabbin shagunan a jikin makarantar.
Kuma alhamdulillahi, guraren da aka yi corner shops ɗin nan daman guri ne wanda yake a gefen makaranta, kuma a halin da ake ciki yanzu akwai ajujuwan da ake ce musu Jigawa. Duk tsofaffin ɗaliban Stadium sun san wannan guri. Halin da ake ciki shekara 9 ya ƙone gaba ɗaya, ajujuwa bakwai ne. Yau gashi an kammala su ko ana dab da kammala su, an gina su sababbi, an yi rufe, an yi silin, an sa ƙofofi da wunduna, an sa kujeru wanda ɗalibai za su ci gaba da karatu. Akwai banɗaki da muke da shi mai kusan guda 12, shi ma an rushe shi an gina sabo. Akwai katanga da take tsakaninmu da Dabo, ita ma an rushe ta an gina sabuwa, an sa mata irin wayan nan wadda ba za a samu dama a tsallaka ba. Akwai ICT kwamfuta ɗinmu, shi ma an rushe shi, yanzu ana ginawa. To irin wannan aikace-aikace dukkanin dalilin wannan corner shops ɗin ake yin su. To shi yasa nake jan hankalin tsofaffin ɗalibai da stakeholders na sauran makarantu, duk inda aka zo za a yi corner shops, ba za ka iya hana gwamnati ta yi corner shops ba. Dalili daman makarantar tata ce, filin nata ne, kai ma nata ne. To amma in za a yi, su tsaya su ga cewa an samar da wani abu wanda makaranta za ta amfana.
Shugaban uwar ƙungiyar ta Stoba na ƙasa ya ce baya ga waɗancan ayyuka, waɗansu daga cikin tsofaffin ɗaliban makarantar sun taimaka ainihin wajen gyara makarantar, inda ya ba da misalin wasu daga ciki kamar shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Awwal Lawal Aramfosu, wanda shi ma tsohon ɗalibin makarantar ne. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar iyayen yara da malamai ta makarantar ta Stadium, Alhaji Musa Garba Gawuna, ya ce bai kamata ƙungiyoyin ɗalibai su riƙa ƙoƙarin yin faɗa da gwamnati ba, inda ya ce sanadiyar maslaha makarantar sakandare ta Stadium ta amfana da ayyuka masu tarin yawa.
Shi ma a jawabinsa, shugaban makarantar na yanzu ya yaba wa ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar saboda irin gudunmuwar da suke baiwa makarantar wajen ci gabanta, inda ya yi fatan sauran ƙungiyoyi irin wannan za su yi koyi da salon gudanarwar ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Stadium. A yayin taron an karrama wasu daga cikin tsofaffin ɗaliban makarantar waɗanda aka yi ittifaƙin suna ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙungiyar. Daga cikinsu akwai shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Awwal Lawal Shu'aibu Aramfosu, da Yakubu Abubakar Gwagwarwa, mamallakin jaridar Kadaura 24, da kuma Abdullahi Muhammad Wali na gidan rediyon Rahma Rediyo. Da yake nasa jawabin a madadin waɗanda aka karrama, shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa ya yaba wa ƙungiyar tsofaffin ɗaliban saboda karramawar da ta yi musu da kuma ba da tabbacin ci gaba da ba da gudunmawa don ci gaban ƙungiyar da ilimi a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wasu daga cikin tsofaffin ɗaliban da Kadaura 24 ta zanta da su sun bayyana alfanun shirya irin waɗannan taruka, inda suka ce yana taimakawa wajen ƙara inganta sha'anin ilimi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sunana Barista Muhammad Awal Ibrahim, mazaunin Tudun Wada.
Gashi an kana cikin tsofaffin ɗaliban wannan makaranta ta Stadium, ana gudanar da irin wannan taro. Wani irin alfanu kake ganin taron yana da shi, musamman ga ita makaranta?
To, alhamdulillah, wannan taro yana nuna mana abubuwa da yawa, musamman akwai waɗanda da yawa kuna tare kuna aiki da su, baka san ma 'yan makarantar da kuka yi bane ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni sai da na ƙwalla. Bayan haka kuma akwai wanda da na je Abuja wani aiki, ban san ɗan Stadium bane ba. Amma da yau da na gan shi, abin ya bani mamaki. Wannan abin ba ƙaramin daɗi na ji ba akan haka. Bayan haka kuma akwai aikace-aikace, aƙalla ba a ƙasar ba, kamar mu yadda muke, ni ɓangare na lauya ne. Akwai lauyoyi a makarantar Stadium ɗin nan. Na ji daɗi da na zo na tabbatar cewa akwai lauyoyi 'yan Stadium, wanda na gaya musu duk lauyan da yake ƙarƙashi na, yake ƙasa da shekara ta kenan, yana buƙatar taimako ya zo ya same ni. Na masa wannan alƙawarin. Na biyu, yanayin cambobi suka yi yawa a Kano, na gaya musu in suna so za su yi aiki a cambata, na yadda cewa su zo su zauna su yi aiki, kuma za a biya su albashi cikin iko na Ubangiji. Saboda haka wannan taro haƙiƙa akwai abubuwa da yawa, wannan kaɗan daga ciki kenan, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni gaskiya sai da ni ƙwalla da idona. Eh, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Kabiru Lawan Gwagwarwa, shugaban Stoba na 'yan ya 1998 na wannan makaranta ta Stadium.
Wani irin alfanu kake ganin irin waɗannan taruka suna da shi wajen ci gaban ilimi?
So alhamdulillah, ai wannan taro da kake gani na tsofaffin ɗalibai taro ne mai matuƙar mahimmanci bisa da abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko, ana yin sa ne saboda a cikinmu akwai marasa ƙarfi, ya kamata mu ga ta wace hanya za mu taimaka musu. Ya kamata mu ga yadda za mu taimaka musu. Na biyu, akwai marayu. Iya, abokananmu ne sun yi aure, sun mutu, sun bar iyali. Wani abin yana kanmu, mu ma zai zo kanmu. Ya kamata mu ga ta yaya za mu taimaka musu. Duk wannan part of ɗalibai, tsofaffin ɗalibai ne ya kamata su zauna su ga ta yaya za su taimaka wa irin wa'annan wanda suka mutu. Na uku, akwai makarantar ita kanta, za mu duba mu ga a wani situation take, domin mu ga ta yaya za mu zo mu taimaka wa makarantar ita ma, ɗaliban da suke ciki su ma domin su amfana. To wayannan abubuwa idan ka dunƙule su, gaskiya abubuwa ne masu amfani. Sannan na huɗu, na ƙarshe wanda nake faɗa, sada zumunci. Sada zumunci, wani zaka daɗe, wani ka manta rabon da ka gan shi, wani ka manta sai kun haɗu zai ce wane ne, zaka gano fuskar tashi sannan ka tuna shi, ko kuma kai wannan ku anshi lamban waya ku ci gaba da zumunci. To wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma muna wa Allah godiya da wannan stoba da muke yi. Sannan abu na biyu, dole ba za mu tafi ba a cikin nan gurin mun samu ci gaba da dama, mun samu abubuwa da yawa. Na farko, muna da shugaban ƙaramar hukuma na wata local government, duk da ita makarantar nan a Fagge take, amma majoritin wanda suke karatu a cikin ta 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa ne. To alhamdulillah, shugaban ƙaramar hukuma na yanzu ɗan nan ne, wanda executive secretary na wanda yake riƙe da primary na ƙaramar hukumar Nasarawa nan yayi, Rabiu Muktar, shi ma ɗan nan ne, 1992 ya gama. To in ka duba za ka ga cewar akwai su da yawa, ga irin ku su Muhammad Yakubu, ku kanku kuna kawo mana gudunmawa da taimako da ya kamata duk makaranta abin da take buƙata, irin su Muhammad Wali da yake a gidan rediyo Kano da sauransu. Da abubuwan mai idan ya taso waya za mu kuɗi zaka je ka biya a zauna a ce kaza a ce kaza, amma duk abin da ya sabu na publication da za a fitar, Ku muka sanar da ku, ba ko sisi za ku bayar, ku ka san yadda kuke sosin ku yi ku bayar. Wannan abin a yaba muku ne, kuma da sauran su kan shugabannin principals ɗin nan, kuma yana daga cikin shugabanni na Stoba ɗin gabaki ɗaya wanda mu muke zauna mu ga me ya kamata a yi. Muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya kawo babban rabo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Ibrahim Shaib.
Ya kake ji yanayin yadda ake gabatar da wannan taro a wannan rana?
Gaskiya, kamar yadda yayyinmu suka yi magana yanzu, abu ne mai matuƙar fa'ida wanda muka ji daɗi. Saboda gaskiyar magana, ba wanda zai zo wannan taron in dai ka halatta a baya da wanda ka zo na wannan karon ka ga baka samu canji ba. Wannan abu ya faranta min rai kuma ya faranta dukkanin 'yan set ɗinmu da ma sauran al'umma wanda muka yi wannan makarantar tare. Gaskiya ne mun ji daɗi, alhamdulillah.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine abun godiya da Allah ya nuna mana wannan rana. Yau kusan shekaran mu 24 da barin wannan makaranta. Wato shekara 30 da shigowa wannan makaranta. 92 muka shigo, muka kuma gama 98. Duk da yake na ɗan yi repeating, na fita da 'yan 99. Ina alfahari da haɗuwanmu, kuma abin da na ji daɗi, na gode wa Allah da Allah ya sa ina raye aka yi. Akwai 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya jiya da muka yi namu na 98, an zo da 'ya'yansu har muka yi musu addu'a. To, taro na All Boys taro ne mai muhimmanci, so da duk wanda aka gayyata ya kamata inda hali ya samu ya zo. Kuma ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, musamman shi Yakubu Garwa da 'yan uwansa 'yan media suna taimakawa sosai wajen yaɗa abin alkhairi da zumunci da mu ɗaliban ƙaramar hukumar Nasarawa ta na Stadium da take ƙaramar hukumar Nasarawa muke muna da haɗin kai sosai. Dan akwai wani abu ɗaya da ba zan manta ba. Akwai yaro da ya kira ni, ban san shi ba, ya shiga wani hali. Abin da isa zan faɗi wannan dan ya zama reference da irin wannan All Boys ɗin. Ce min yayi ɗan Stoba ne shi. Ya tashi yau ba su da abin da za su ci a cikin gidansu. Wallahi ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba. Amma da ya ambaci Stoba ɗin, na ce ya turo da account number ɗinsa a matsayin ɗan malamin firamare, ni ma na ɗan jefa masa wani abu. To kaga ƴan uwantaka ta wannan unionism ɗin na All Boys. Saboda haka a bata girma, a daraja ta, a kuma taimaka, musamman yaranmu da iyayensu suka mutu, da kuma abokanmu da ba su da lafiya, da kuma waɗanda suke buƙatar taimako. Shine main and aims and objective na shi All Boys ɗin. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kar kuma a sani.
A dole sai a saka a
Mu'azu Abdulmalik, na gama Stadium 1999.
To, gashi ana gabatar da wannan taro na shekara. Wani irin alfanu kake ganin taron yana da shi, musamman wajen ci gaban ilimi a jihar Kano?
To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Wannan taro da ake yi, gaskiya fi sabilillah yana matuƙar ƙayatar da mutane, saboda kamar yanzu misali muna zaman jiran mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa. Abu ne na ci gaba yau a ce yau ga ciyaman ya zo, muna tare da shi, yayanmu ne, ya gama shekara ɗaya kafin mu. To, ga sauran mutane, za ka je wasu ma'aikatan daban-daban, sai ka ga wani ko jiniyanka ko siniyanka, sai ya nuna ma Stadium ya yi. Sai cikin ƙanƙanin lokaci sai a yi maka alfarma ka samu ka yi abin da ka zo yi. To, wannan abun gaskiya yana ƙawatar da mutane, kuma gaskiya muna matuƙar jin daɗin wannan abun.
Muna godiya.
Dama dai duk shekara akan shirya irin wannan babban taro domin tattaunawa dangane da hanyoyin da za a bi don ƙara inganta makarantar da kuma ƙara ƙulla zumunci tsakanin 'ya'yan ƙungiyar. Haka zalika an gabatar da addu'o'i na musamman ga wasu daga cikin tsofaffin ɗaliban makarantar da suka riga mu gidan gaskiya, tare da du'a'in Allah ya ji kansu ya gafarta musu, in tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Yakubu Abubakar Gwagwarwa, Kadaura 24.